Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wanda a cikin wannan shiri namu muna cikin littafin nan ne mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Sadiya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wadda aka fi sani da Lima. Mun tsaya ne a inda aka samu matsala yayin da Haidar ya je ya yi business, ta yadda kuma aka ce kayan sata ne, aka zo domin a kama ɗan uwan sana'arsa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sosai hankalin Adam ya tashi, aka ɗunguma sai gidan su Haidar, nan aka ɗauki Haidar zuwa Abuja. Bayan dogon bincike aka gane kuɗi na aljihun waɗanda suka saci kayan da suka sha azaba suka faɗi gaskiya. Minista ya nemi da a saki Haidar domin abun kunya ne a ce kamar shi ya shigar da ƙara akan kayan gida da basu taka kara sun karya ba. Cikin farin ciki Haidar ya dawo, amma sun tafka hasara sabida sai da aka cika Hilux guda da kayan shagonsu zuwa Abuja. Da ya dawo abin ya zama musu rigima da Adam domin ya nuna ya jawo musu asara, duk wanda ya zo masu jaje sai ya ba su labari. Zuciyar Haidar ya yi ya bar zuwa shagon gaba ɗaya domin hakan ya fi masu kwanciyar hankali shiga shi da Adam. Anty Asiya ta yi kyau yanzu, hankalinta ya kwanta, tana amsan albashinta a kan lokaci, yaranta na cika cikin wadata, ba ta da wata matsala sai na mijinta har yanzu bai ba su kulawa. Anty Zara ma tana ƙoƙari yanzu wurin ganin ta danna zuciyarta, ta koya ma kanta son mutane, domin har weekend ta je Katsina da tsaraba niki-niki hannu bibbiyu suka tarbe ta sosai, ta ji daɗi. Mama kuwa tana kula da Hudaya sosai domin tana matuƙar tausaya mata, da dukkan alamu har yanzu hankalinta na wurin Haidar. Ita kuma ba za ta amince da auren nasu ba domin da baƙin cikin halin da Asiya ke ciki take kwana take tashi. Kamal da matar shi sun mai da hankali akan aikinsu, albashinsu na farko aka yi sayayya sosai aka raba ma 'yan uwa, har Zaria suka je gidan su Maryam. Iyayenta sun yi farin cikin ganin ta cikin kwanciyar hankali, dama abin da suke fata kenan, duk da ba mai arziki take aure ba. Alhamdulillah ta fi 'yan uwanta dacen miji mai natsuwa. Bayan sun dawo ta yi zazzaɓi sosai, ko da Anty Zara ta yi mata pregnancy test tana ɗauke da ciki na wata 2. Dama Anty Zara ta jima tana zargin hakan. Murna sosai suka yi, musamman mai gida Kamal, bayan laulayin da ya lafa ta koma bakin aikinta. Yanzu kam Haidar na zaune gida babu aikin yi, daga ci sai kwanciya, abin na damun iyayen shi sosai. Gashi dai shi guda Allah ya basu ɗa namiji, amma kullum da irin jarabtar da Allah ke ɗaura mashi. Baban shi ya iske manaja na filin station ɗin da Haidar ya yi aiki kafin ya tafi prison akan ya taimaka ma Haidar ya dawo bakin aikin shi. Tausayin su ya sa Alhaji Kabiru ya amince akan idan Haidar ya shirya ya ci gaba da zuwa. Murna ya yi matuƙa ya koma bakin aikin shi, da suka yi waya da Hudaya yake faɗa mata abubuwan da suka faru. Ta tausaya mishi matuƙa, haka ya ƙasƙantar da kai yana aiki cikin gaskiya da amana a gidan mai nasu, duk wata wata 20,000 ake biyan shi. Shawara iyayen shi suka yanke da ya fitar da mata ya yi aure tunda ya samu abun dogaro da kai. Haidar ya ce, "Haba mama, kwata-kwata shekaru na 27 fa. Ba ni da wani takamaiman aikin yi, babu muhallin zama. Na fi so sai na yi digiri ya gina gida mai kyau. Komi ya yi daidai ta yadda Hudaya za ta ji daɗin zama da ni, iyayenta ma za su ɗauke ni da muhimmanci." "Lallai baka shirya aure ba, ita Hudayan ta baka wannan shawarar ko iyayenta?" "Ko ɗaya, hakan dai na ga ya fi dacewa. Idan babanka zai zuba maka idanu ka zauna wani dogon buri, wallahi banda ni zan nema maka yarinya a ƙauye ya fi sauƙi." "Haba mama, ki bani lokaci zan tuntuɓi iyayen Hudaya, da dai ya fi maka sauƙi," cewar baba. Shiryawa ya yi zuwa gidan su Hudaya ba tare da saninta ba, sallama kawai suka ji a ƙofar falo. Anty Zara ce ta ce, "Hudaya, duba mana kina zaune kuma kin ji ana ta sallama." Wa za ta gani sai Haidar. "Me ya kawo ka gidanmu?" "Neman aure na zo yi. Ka rufa min asiri kada mama ta fito ta same ka, don Allah ka wuce." "Babu inda za ni Hudaya, idan ma so na ne kika daina yi yau zan sani domin na je na nemi daidai da ni."
Hayaniyar da suka ji ne ya fito da su mama da Anti Zara da Maryam. Har ƙasa ya gurfana, "Ina yini, mama?" "Kai, kai, kai, wace ce mamar taka? Ba ni da wani ɗa bayan Kamal. Menene ma ya kawo ka gidan nan? Ba na raba ka da Hudaya ba?" "Mama, ki yi wa girman Allah ki saurare ni. Ni neman aure na zo yi." "Auren wace?" cewar Zara. "Auren Hudaya. Iyayena sun matsa min na fidda mata, ni kuma Hudaya nake so." "Bara na faɗa maka, daga yau sai yau kada na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan. Hudaya ba sa'ar aurenka ba ce, an yi mata miji, idan ba haka ba hukuma za ta raba mu da kai." Cikin hawaye ya ce, "Mama, kada ki min haka, wallahi Hudaya ba ta da wani masoyi baya gani. Babu wanda za ta aura ya kula da ita kamar ni. Babu wanda zai kare mutuncinta da hakkinta kamar ni. Mama, idan ma wani laifin na yi maki ki faɗa min, zan baki haƙuri. Ni dan ma wani hali ne da ni wanda ba kya so, na yi alƙawari zan gyara." "Aiko Haidar, kai ke da babban laifi, talauci ba. Babu wani abu da na tsana a tattare da kai kamar talauci da ke bibiyar ka kullum cikin mugun abu. Daga ka fita wannan ka auka wannan, gara ka nemi daidai kai." Anti Zara ta amshe, "In banda abun shi ma mama, wanda ya yi prison ina za a ba shi aure? Sai iyayen da ke neman kai da ɗiyarsu. Amma ba kam Hudaya ko aji ta fi ka, don haka let lost before I lost my temper." "Zan tafi, Anti Zara, amma na rantse maku ku da kanku za ku neme ni, domin babu wanda zai iya auren Hudaya bayan ni, ko don ajiyar da ke tsakanina da ita." Yana kuka Hudaya na kuka ya bar gidan. Maryam cikin ranta ta ce, "Lallai masu hali ba su fasa halinsu. Da ana bin arziki ai da ban auri Kamal ba, domin ko ƙwatar arzikin mahaifin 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 shi bai yi ba." Riƙe mata kunne mama ta yi, "Wato ke kika gayyato shi ko? Ba kya jin magana ta ko Hudaya? Sabida ban isa da ke ba, Allah baki sa'a. Ba zan fasa ba, ke ma kada ki fasa, kin ji? Allah ya ba mai rabo sa'a." Anti Zahra ta ce, "Wallahi Hudaya, idan kika kashe mana mama sai mun kashe ki, tunda ke ba kya jin magana. Ana raba ki da wahala kina laƙewa." Anti Maryam ta rungume ta tare da rarrashinta akan ta yi haƙuri, komi ya tsanani maganin shi Allah, idan har mijinta ne babu wanda ya isa ya hana ta auren shi. "Babu komi Anti Mima, haka Allah ya shirya akan aure na, sai ya zo da rikici. Amma Hudaya, kaina fa a kulle yake, please. Wani ajiya ne Haidar ke magana a kai kullum?" Anti kenan, lokaci yayi da zan baki labarin soyayya ta da Haidar da na fi kowa farin ciki, domin na daɗe ina jiran wannan rana, Hudaya. "Ok anti, mu je ciki." A falon Anti Maryam suka zauna, labarin soyayyar Hudaya da Haidar. Wasu 'yan mata ne zaune su biyu sanye da uniform na GBSS Barnawa. A can gefe kuma gungun samari ne suna ta firansu. Wani kyakkyawar farin bahillace a cikin samarin da ke hira, amma shi hankalin shi na wurin 'yan matan nan biyu. Can yake, amma hankalin shi na can. Ya ce, "Ke na ce." Farar kyakkyawa doguwa mai madaidaicin jiki ya nuna. Sumsum ta miƙe tsaye, ya ce ta zo. Ta yi saurin ta je wurin samarin ta ce, "Gani." Gyaɗa soyayya ya miƙa mata, "Amshi." Jigum ta yi ta amsa, hannu biyu ta sa ta amsa, "Na gode." Inda suke zaune ta dawo ta zauna. "Amma Hudaya, kin cika kwaɗayayya, daga baki abu sai ki amsa, ba kya ko jin tsoro ko ya sa magani," cewar wadda suke zaune tare da ita ma. Doguwa ce fara siririya. Kai Sadiya, kowa ya san halin Haidar cikin makarantar nan, ba shi da matsala, duk perfect ne, amma babu ruwan shi da mugunta. Ya yi kyau. Suna cikin cin gyaɗar ne aka buga shiga class. Cikin sauri suka gangara class nasu wanda aka rubuta SS2A a sama. Sabida sun san halin perfect ɗin nan, zaman da suka yi kenan a wurin suna jira a buga shiga class su fara cin zalin yaran mutane. Haidar ne ya fita zakka cikinsu, duk da shi ne assistant head boy. Suna class suna hira, Maryam da Khadija da ke seat na bayansu Sadiya ke ba labarin Haidar ya ba Hudaya gyaɗa. Shewa suka yi, Sadiya take, "Biri yayi kama da mutum. Ni na daɗe da sanin Haidar na son ki yake, Hudaya." "Rufa min asiri Sadiya, gaba ɗaya makarantar nan kowa ya san yadda 'yan mata ke ribibin Haidar, ina zan iya da kayan tashin hankali? Mu dai 'yan kallo ne," cewar Maryam da Khadija. Dama su huɗu suka Tafiya tare kuma ajinsu ɗaya. Tun daga ranar kullum sai Haidar ya shigo class nasu Hudaya ya ganta hankalin shi zai kwanta. Da breakfast kuma ya mata sayayyan kayan ƙwalam ya aika mata da shi. Idan ta ce a mayar, su Sadiya su amshe, idan ma laifi ta yi baya bari a hukunta ta. Har sauran prefect suka fara jin haushin Hudaya, musamman matan class ɗinsu Haidar da suke son shi. Har class aka kawo ma Hudaya takakka akan ta fita hanyar Haidar, idan ba haka ba na lahira sai ya fita jin daɗi. A kwana a tashi Haidar ya samu abokan shi da maganar shi fa son Hudaya yake yi. Headboy Kabir ya ce, "Kana son jawo mana raini ne wurin yara." Social prefect Halliru ya ce, "Gaskiya Kabir ya faɗi, gashi yanzu abokan Hudaya sun bar jin tsoron su." Da Labour prefect Yusuf da General prefect Abdulrahim bakinsu ya zo ɗaya akan ba su ga aibun abun ba, idan yana son ta babu matsala, suna bayan shi. Rana ɗaya ya aika kiranta lokacin breakfast. Mamaki ta sosai amma ta daure ta je. Tana zauna cikin wani class inda babu yawan mutane, da sallama ta shiga. Bayan sun gaisa ya ce, "Hudaya, wani anguwa kike?" Ta ce mai Barnawa Locust. Ya ce mata, "Kina so na?" Cikin jin kunya ta dukar da kai, "Na jima da son ki cikin zuciyata tun da kika shigo school ɗin nan." Daga Dambo International School Hudaya ta dawo GBSS. "Babu komi, zan yi shawara, amma kai wani unguwa kake?" "Rigasa ƙarshen kwalta, nan nake da zama da iyayena, kuma idan an tashi school ina zama a wani filling station da ke nan kafin a kai kasuwar bacci." "Allah ya taimaka," ta ce a taƙaice. "Ba ni lambar wayarki." "Ban da waya." "To amma idan na saya maki za a bari ki riƙe?" "Gaskiya mamata za ta yi faɗa." "Babanki fa?" "Allah ya yi mishi rasuwa, Allah ya ji ƙanshi da rahama." Tun daga ranar suke soyayya sosai mai zafi, babu wanda bai san soyayyar Haidar da Hudaya ba duk faɗin school ɗin, har da malamansu. Haidar bai taɓa yin yunƙurin zuwa gidansu Hudaya ba sabida ta ce ya bari sai ya gama secondary school. Haka suka ci gaba da soyayya, kullum sai ya aiko mata da saƙon gaisuwa daga iyayen shi. Har ya fara jarabawar WAEC ita yake ba ajiyar wayan shi har ya fito wurin exams ɗin. Kowa na sha'awar irin soyayyar da Haidar ke ma Hudaya. 'Yan mata sun yi kishi har sun gaji sun bari. A haka har ya gama WAEC da NECO. Ranar da za su yi send forth party, kuɗi ya ba Hudaya ta musu dafuwa a gidansu Maryam aka yi, dama ya fi kusa da makarantar. Har da anko aka yi na material na NSS3 suka fitar ya saya mata, aka ɗinka mata gown na walima. Ranar walima pic kala-kala suka yi da abokan Haidar aka watse taro. Lokacin ya matsa mata ina son zuwa ganin iyayenta. Shawara su Maryam suka bata akan ta amince ya je tunda da gaske yake. Shiryawa ya yi tsaf ya shiga abokin shi Yusuf da Anas zuwa gidan su Hudaya. Nan ta faɗa ma Anty Zara wani da ke nema ta da aure zai zo gaisuwa. Sosai Anty Zara ta yi mamaki, wai kamar Hudaya 'yar SS2 ke da saurayi har ta bashi daman zuwa gaisuwa. Ita da take babbar su ma ba ta da kowa kowa ba sai Hudaya. Nan Anty Zara ta faɗa ma mama, mama ta ce su bari ya zo su ga irin shi, idan na aure ne ya jira har ta gama NCE sai ya yi aure. Gidan ta Hudaya ta yi mashi kwatance suka zo, har abokan na tambayan shi anya kuwa gidan ne, domin ko da ganin yanayin gidan ka san Hudaya ba sa'ar auren Haidar ba ce. Haka suka daure suka shiga, da sallama Hudaya ta fito cikin shiga ta alfarma. Babban falon da abban su ke ganawa da baƙi ta sauke su, ainan suka ƙara ruɗewa. Abinci da abin sha ta kawo musu, aminiyar da Sadiya ta yi serving nasu. Bayan sun ci sun sha aka musu jagora zuwa falon cikin gida. Mama da Anty Zara ne zaune a falon cikin girmamawa. Su Haidar suka gaishe su, haka mama ta amsa a mutunce. Anty Zara kam nazarin yaran take, domin aƙalla duk bara su wuce shekaru 22 ba zuwa da uku a duniya. Kwata-kwata shekaru nawa yaron ya ba Hudaya? Mama ta tambaye shi daga ina, ya ce asalin iyayen shi 'yan Yola ne amma a nan cikin Kaduna suke zama, nan kuma mahaifin shi ke aiki. Ta tambaye shi fa, ya ce ya gama karatu yana aiki ne amma nan gaba zai ci gaba da karatun. Anty Zara ta ce, "Yanzu menene buƙatar ku?" Abokin shi Anas ne ya ce, "Da ma neman izini muka zo yi akan ya ci gaba da neman aurenta har zuwa lokacin da za a aurar da ita." Mama ta ce, "Babu matsala, Allah ya mana jagora, domin Hudaya sai ta gama koda NCE ne kafin a yi mata aure." Nan ya ba ma mama 10,000.
Anti Zara 5,000 suka masu sallama. Da ta yi masu rakiya 5,000 ya bata, sosai ta yi mashi godiya. Anti Zara ta ce, "Mama, kya ji bi yara wai sun zo neman aure." "Ƙyale su kawai Zara, ai idan ya gaji da hidima ya janye, yaro ƙarami da shi har ya san zuwa neman aure, ko wani makaranta ya gama oho." Da ta dawo ne mama ta tambaye ta wani makaranta ya gama. "Secondary mana." "What? Yanzu dama secondary school ya gama shine har da kwaso jiki ya zo neman aure? Lallai Hudaya ba kya da hankali sosai. Baki ga abin da ke faruwa da Asiya, irin kuskuren da ta aikata a baya ba? Ni dai Anti Zara ina son abuna, ai yana aiki a gidan mai kuma makaranta zai koma lokaci ni ma na gama karatu sai mu yi aure, kuma arziki na Allah ne." "Babu shakka Hudaya kin yi baki. Zara, ƙyale ta, idan ta mallaki hankalin kanta ita da kanta za ta yakice shi daga jikinta." Haka suka ci gaba da soyayyarsu cikin tsafta da girmama juna. Yana mata hidima sosai, wani kayan sallah, kayan azumi, kuɗin kashewa da sauransu. Familin su Haidar babu wanda bai san Hudaya ba, haka har gidan Anti Asiya ta kai shi suka gaisa, ya mata kyautar 5,000. Ana haka result nashi na WAEC da NECO ya fito, sai dai kash, shekaran ba a ci exam ba, school ɗin credit biyu ya samu a WAEC, NECO duka pass. Abin da ya discouraging nashi kenan bai nemi admission ba a shekarar. Mai gidansa Alhaji Kabiru ya buɗe sabon gida mai a Zaria, ya zaɓi Haidar a matsayin manaja na gidan man domin yana ɗaya daga cikin amintattun yaran Alhaji Kabiru. Ba dan ya so ba ya ma Hudaya sallama akan idan ya samu lokaci zai rinƙa leƙo ta akai-akai. 5,000 ya bata da sabuwar waya a kwali Nokia Asha Pink da layin MTN, sosai ta yi godiya. Ya tarkata ina shi ina shi ya koma Zaria, bayan gidan man aka bashi ɗaya guda mai ɗauke da toilet har da kicin ciki da mattress. Haka ya kama aiki, kuɗi na shigo mashi sosai, yana taimaka ma iyayen shi. Dama gidan haya suke, nan ya nemi alfarma da a bar masu gidan su saya tunda a kasuwa gidan yake. Mai gidan ya amince, nan ya biya rabin kuɗi akan nan gaba zai cika rabin kuɗin. Su Hudaya ana SS3 yanzu, su ne prefect, social prefect aka bata, babu ruwanta da takurawa ma yaran mutane, karatu ta saka a gaba domin sun kusa fara WAEC. Lokacin Yaya Kamal ya haɗu daga ya fara ABU, nan ta cika shi da labarin Haidar, sosai ya taya sistan nashi murna. Wata ta yi da Haidar akan idan ya samu dama ya zo su gaisa da Kamal. Haka ko aka ya ce zai zo ranar Friday. Kuɗi ya Kamal ya cire ya bata ta yi cefane kayan abinci da za a girka ma Haidar. Dama ya Kamal na zama gidan fiye wata na Abba duk ya zo hutu. Su Maryam ta gayyato aka shiga girki, lokacin Anti Zara bata zama tana shirye-shiryen zuwa sabis. Mama dai idanu ta saka musu kada ta ba Hudaya kunya cikin abokanta. Sinasir aka yi da miyan kabeji sai pepper soup na kifi ɗanye. Bayan an gama ne suka ɗebi nasu suka ci, aka ɗebi na Yaya Kamal da Mama. Shiru-shiru har aka yi magrib babu Haidar, babu labarin shi, har su Maryam suka gaji da jira suka wuce gidajensu. Sai da ta yi sallar magrib ta kira shi yake ba ta haƙuri wai Alhaji Kabiru mai gidan man su ya zo supervising gidan man, bai da halin yin tafiya sai zuwa gobe, idan ya wuce da safe shi zai taso da yamma. Nan ta ba Yaya Kamal labari, ya ce ta yi haƙuri, ai babban uzuri ke gare shi, ga wasu kuɗi gobe a girka mishi wani abun. Mama dai na kallon su. Da Anti Zara ta dawo mama ta bata labari. Dariya sosai Anti Zara ta yi, ai maganinta kenan, gobe ma ta ƙara. Ranar Saturday shiru-shiru bai kira ta ba, har zuwa azahar ta gaji ta kira shi. "Ki ƙara haƙuri my dear, yanzu Alhaji zai wuce, da ya tafi zan kamo hanya." Haka ta koma kicin, dambun kuskus ta yi sai pepper soup na kifi ta shirya a tebur domin ranta ya fara ɓaci da lamarin shi. Har bayan sallar isha'i shiru, sai text da ya mata wai ayyuka sun mishi yawa amma gobe tun da safe zai iso ya koma da yamma. Ba ƙaramin haushi ya bata ba. Kular abincin ta ɗauko ta saka cikin deep freezer akan wallahi gobe shi za ta gyara mai ya ci. Haka ta tashi jiki ba ƙwari ta gyara guda ta wuce Islamiyya. Da suka haɗu da su Khadija suke tambaya ta ya ta ƙare da abinci da ta dafa ma Haidar, ta ba su labari suka ce tab, wallahi da su ne ba za su ƙara girka komi ba domin abu ya zama kamar renin hankali. Da ta dawo bata damu da ta kira shi ba, shi ma mai bai kira ta ba, sai zuwa 2 p.m. ya ce ga shi a ƙofar gidan. Duk da bata da yadda maganar shi ba, sam bata yadda ba.
Tashi ta jiki ba ƙwari ta leƙa, yana sanye da jeans trouser black da yellow top, ya yi kyau ya ƙara shar da shi. Cikin halin ko in kula ta gaishe shi. "Na san kina fushi da ni Hudaya, amma ya kamata ki min uzuri, ba laifina ba ne, dole na tsaya na kula da amanar da aka danƙa min a hannun dukiyar mutane. Ni ban ce komi ba, ka shiga daga ciki." Dambun ta sa a cikin microwave ta shiga wanka, riga da skirt na atamfa ta saka. Bata tsaya make-up ba, ta haɗa abincin ta yi falo da shi. "Sannu da aiki, amma kafin na fara ci bara mu gaisa da su mama." Har falo ta yi mashi jagora suka gaisa da mama, ya koma ɗayan falon don cin abinci. Bashi wuri ta yi ya samu ya ci abincin, ta kira Yaya Kamal a waya ya zo su gaisa da Haidar. Cikin girmamawa Haidar suka gaisa da Kamal, ya duba shi da natsuwar shi, duk da kasancewar Haidar ni yaro ne sosai, yana gudun a samu matsala amma bai fatan haka. A gurguje suka yi hira, ya bata 20,000 ta raba ma mutanen gida. "Yanzu ko gidanku baraka ba ku gaisa da su mama ke, bana son kowa ya san na zo garin nan saboda Alhaji Kabiru ba zai ji daɗi ba." Da haka suka yi sallama. Mama 5,000, Anti Zara 5,000, Yaya Kamal 5, ita ma ta ɗauki 5. Haka suka ci gaba da soyayyarsu a waya. Haidar kullum cikin ƙaryan zai zo amma shiru kake ji. Tun tana yarda da maganar shi tana girka mishi abinci har ta fita batun shi. Haka hutun su Yaya Kamal ya ƙare ya koma school, ita kuma suka fara WAEC. Cikin nasara suka gama WAEC da NECO. Lokacin kula ta kwalliyar saukar Alƙur'ani mai girma sosai Haidar ya yi hidima duk da bai samu zuwa ba lokacin Anti Zara ta wuce service Sokoto State. Bayan kwanaki Haidar ya nemi da yana so a yi musu baiko engagement da Hudaya tunda yana samu sosai kuma ya sayi fili, idan ta fara karatu su yi aure. Mama ta nuna rashin amincewarta, lallai sai Hudaya ta gama karatu, shi ma ya koma ya ƙaro ilimi domin takardun sakandare ba komi ba ne. Haka ya fara cuku-cukun yin private WAEC, an riga an gama da result nasu Hudaya ya fito ta ci WAEC amma biology da chemistry pass ne. Duk da nursing school take so, haka Haidar ya yi ta cuku-cukun nema mata admission bata samu ba saboda rashin requirement, sai ya nema mata FCE. Ba don ta so ba ta amince domin ta so su jira NECO, idan ya yi kyau ta nemi nursing school da shi. Ya nuna lokaci na ƙurewa. Mama ko a jikinta Haidar ya yi komi, hatta provision da Hudaya za ta school da su shi ya saya mata. Haka ta yi sallama da kowa ta kama hanyar zuwa Zaria. Social science aka bata da ƙyar kuma a hostel za ta zauna. Haka ta fara karatun babu kama hannun yaro, kasancewa akwai bambanci da secondary school. Ba ta da aboki amma tana mutunci da 'yan department nasu da kuma roommate nata. Kullum da dare Haidar na shigowa su sha hira su na soyayya har ta ƙare first semester exam ta zo hutu gida. Ko da ta dawo Anti Zara ta gama service har an fara shirye-shiryen aurenta da Mahmud. Da suke ji gaida Alhaji Babba ne ya ba Anti Zara offer nata na aiki da ya sama mata a Specialist Hospital Kaduna. Murna sosai ta yi, haka ta fara aiki da albashinta mai tsoka. Ga shirye-shiryen aure ya kankama, babu mai saka Anti Asiya a lissafi saboda ba ta da komi. Lokacin mama ta fi jin maganar Hudaya akan na Asiya saboda Haidar na kyautata masu mama sosai. Lokacin auren Anti Zara daga Katsina aka kawo lefe set biyu sosai mama ta tara 'yan uwa na aka yi ta shagali. Bayan an ɗaura aure amarya ta tare a gidanta da ke bayan layin su mama a Barnawa Locust. Sosai suke shan soyayya da mijinta kuma tana ci gaba da zuwa aikinta. Haka Hudaya ta tattara komai ta domin har sati 2 ta ƙare akan hutun da suka samu. Ko da ta dawo babu ɗaki a hostel, ko ina ya cika. Nan ta kira Haidar akan babu wuri a hostel, ya ce ta kwaso kayanta ta dawo inda yake zama. Haka ta shiga gidan kaya, ko da roommate nata suka tambaye inda za ta koma ta ce gidan antinta ne a cikin gari, dama ba ta da wata takamaimiyar abokiya. Shi ya zo da moto na gidan man su aka zuba mai kayanta zuwa Anguwar Sarki. Ɗakin ya yi mata kyau sosai saboda ya sa babban plasma da home theater, ƙaramin fridge, akwai AC, fanka da drawer na zuba kaya. Ya ce za ki fara zama nan kafin next semester ki samu ɗaki. Haba Haidar, ta yaya zan iya kwana ɗaki guda da mijin da ba muharrami na ba? Ba tare da za mu rinƙa kwana ba, ɗakin friend ɗina zan rinƙa zuwa ina kwana.
Gefe guda ta gyara, ta shirya kayanta sawanta. Cikin kicin ta aje stove nata, tukwane, su plate da dai provision nata. Wanke toilet ta fara yi tas, ta ƙara gyara ɗakin domin ya koma wurin aiki ya bar ta. Ko da ƙarfe 4 ta yi musu faten doya na manja, ta yi wanka, dama tana da lecture. Kiran shi a waya ta yi akan za ta school, tana jin kunyar fitowa akwai mutane a harabar gidan. Ya ce ai ƙabilu ne, babu ruwansu, ya riga da ya ce musu ita sistan shi ce, amma ta jira gashi nan zuwa. Haka ta zauna har ya ƙaraso, dama yana da mashin Lifan, goya ta yi zuwa makaranta. Haka ta yi lecture sai ƙarshen ƙarfe 6 ta kira shi ya maida ta gida. Sai da suka yi sallar Magrib ta zuba musu abinci suka ci tare. Bayan sallar isha'i ta yi wanka ya zaga da ita ta ga gari, sai ƙarfe 10 suka dawo. Shopping da suka yi ne suka ci. Zuwa 11 ya yi mata sallama ta ƙofar gida ta ciki, wanka ta yi ta sake yi, sannan ta fara kallon Zee World har zuwa 12 a.m. Ba ta jin bacci, tsoro ya fara kama ta, tunane-tunane ta fara yi, yanzu idan wani abu ya faru da ita fa, ko ta mutu cikin ɗakin a ce an ga gawarta a ɗakin saurayi. Da tunane-tunanen irin wannan har bacci ya sace ta, TV kunne wuta kunne. Da asuba shi ya buga mata ƙofa ya wuce masallaci. Ko da ya dawo har ta gyara ɗakin, tana kicin. Suka gaisa, "Ba za ki school ba ne yau?" "Sai ƙarfe 10 nike da class." Bayan ta gama soya musu ƙwai, ta haɗa tea ta aje mishi, ta shiga wanka. Ko da ta fito ya yi serving nasu, yana ta satar kallonta har ta shirya. Da suka gama breakfast ta ce, "My dear." "Na'am, ya dai?" "Gaskiya jiya ban yi bacci ba, kaga na koma hostel, ko me na ji na ji wurin 'yan uwana, tsoro nake ji mama ta samu labarin zamana a nan, wallahi kashe ni za ta yi." "Kada ki ji komi Hudaya, ni masoyinki ne, ba zan cutar da ke ba, kuma insha Allah mama ba za ta samu labari ba. Ki yi haƙuri ki zauna nan har semester ya ƙare, sai ki koma hostel. Zan rinƙa kwana a nan, kina saman mattress ina saman carpet." Haka kuwa aka yi, tare suke kwana, Haidar na saman carpet tana saman mattress. Da safe ta gyara ɗakin, ta yi abinci ta je school. Idan wanki ya taru ya haɗa duka ya wanke ya goge. Mutanen gidan ba su damu da sha'anin su Haidar ba, tunda su musulmai ba musulmai ba ne, ba su ɗauki hakan a bakin komi ba, balle ma ya ce musu sister nashi ne. Suna cikin zama tare sheɗan ya fara yaudarar su, suna wasanni da junansu, kwana saman mattress tare, har suka fara wanka tare. Daga nan rana guda Haidar ya samu nasarar raba Hudaya da budurcinta. Ranar ta yi kuka sosai, haka ta yini babu ci babu sha sai aikin kuka, ko school bata je ba kusan kwana 2 saboda kada a gane halin da take ciki. Sosai Haidar ya rarrashe ta akan sirrin ne tsakaninsu, babu wanda zai ji labari. Ya mata shopping sosai rana, har da sabuwar waya Android babba ya saya mata da kayan sawa, duk abin da ya san tana so. Dole ta haƙura aka ci gaba da sha'ani, wai an cuci na ƙauye. Kullum kamar mata da miji haka suke kwana, ko period take sai yayi sex da ita, sun zama addicted to junansu, ba sa gajiya da abu guda, kowane lokaci suna cikin aikata zina. Yanzu sai ta ga dama take zuwa school. Wani lecturer yana ya kira ta akan ya bar ganinta cikin makaranta, ga performance nata yayi low, babu attendance, babu CA. Ta ce ai ta koma cikin gari ne, koma kwana 2 bata jin daɗin jikinta ne. Har suka kusa fara exam bata mai da hankali, sai ta ga dama take zuwa karatu, daga kallon fim sai aikata zina. Yanzu ko girki ta bar yi, take away yake musu. Shi ma Haidar jin Alhaji Kabiru ya lura da ya bar zuwa wurin aiki kamar lokutan baya, ga asara ana ta faman tafkawa a gidan man, nan ya kira shi ya yi mishi faɗa sosai akan idan ya gaji da aikin ne ya ajiye, akwai masu buƙata. Ya ba da haƙuri akan zai gyara. Hudaya sun fara exam, komi ba ta ganewa tunda ba karatu take yi ba, haka ta yi ta caɓawa har suka ƙare. Ya roƙe ta akan ta yi mashi sati guda kafin ta je gida, daidai za a kama azumi ta wuce. Haka kuwa aka yi, suka ci gaba da aikata alfasha. Ana gobe za ta wuce, sayayya niki-niki ya yi mata na azumi da na sallah, ya kai ta tasha, gidan gaba ya kama mata ita guda ɗaya, sai Kaduna. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin na mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sa'adiya wadda aka fi sani da Lima. To fa, Kuna dai jin yadda take kayawa a yayin da Hudaya take ba ma Maryam labarin soyayyarta da Haidar akan kuma ajiyar da suke ta magana akai. Subhanallahi. Allah ka shirya mana zuri'a, ka sa mu ji alkhairi. Ku bibiye mu don jin yadda za ta kasance, sannan kuma don jin wace ajiya ce wannan. Kada ku manta akwai shirye-shiryenmu daban-daban, akwai fyaɗe. Drama ce wanda series ne muke kawo muku na bidiyo, ku bibiye shi. Sannan kuma akwai Waye Sirrin Lalacewa Ta, akwai littafin Najib, littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Uwa uba kuma akwai littafi mai suna Hassana da Usaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kada ku manta da littafin Samira wanda aka ya ƙunshi cin amanar iyaye sannan kuma da rikitaccen ƙawance. Duka a cikin Autar Soyayya YouTube channel za ku samu wannan shirye-shiryen na namu tare da aure a musulunci. Shirinmu na gyara da kanki, shirinmu na kiwon lafiya, sannan kuma akwai bambancin soyayya da sha'awa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bibiyi sabon littafinmu da za mu fara kawo muku mai suna Bankaɗa na Asminat Ziyan, wanda littafi ne ba ƙagaggen labari ba ne, wannan true life story ne, kar ku bari a baku labari. Mun gode sosai.